Ce a kashe ni yanzu sau 18 kenan fa a cikin shekara 15 aka ce a je a kashe.
Kuma akan shi dai wannan zargi na Kudirat Abiola da aka muku zargi.
Wannan gaskiyar magana alarai ne. Ai to ai da ba wannan laifin bane aka ɗora mu. Laifi duk wani ko sauro ya karya kafa sai a ce Mustapha ne a da. Ba ka sani ba, da an ce kuɗi ne, an ce bindigogin Gaddafi ne na zo da su, an ce dukiyoyin Gaddafi ne, an ce dukiyoyi ne na gidaje na marigayi shi shugaban ƙasa. Aka dawo ma aka ce juyin mulki nake shiryawa. Har sau 5 aka kama fa ina zaman zama na haka a prison. Kai akwai lokacin da muna zaman a ƙarƙashin ƙasa ne fa aka ɗaure ni, ba mutum ba komai. Bara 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 aka zo da sojoji wai ina juyin mulki. To ni ban san da aljanun da zan yi juyin mulkin ba.
Da yawan 'yan Najeriya suna ganin har yanzu akwai wasu tambayoyi da ba ansa ba dangane da mutuwar ita Kudirat Abiola da yadda abin ya wakana. Kamar yanzu tunda kotun koli ta wanke ka, wa kake ganin ya kamata masu wannan tunani su zarga?
A ba zan ce ba, ni a gwamnatance ina tare da shugaban ƙasa ne. Akwai 'yan sanda, akwai 'yan sandan ciki, akwai masu bincike. To shi za a yi zarga. Ni dai na san baƙin ciki da ake da ni shine na hana su su buge marigayi shugaban ƙasa. Uwata da ubana suna nan da ransu lokacin da aka kama ni. Sun azabtu sosai akan ana bincike ko za su zo su ɗauke takardu ko bidiyo da nake da shi. Suka ji wa mahaifina sosai da mahaifiyata. Ban dawo na tar da su ba. ‘Ya'yana da matana an ga an tsoratar da su, sun ci azaba da ba za su taɓa mantawa ba. Akwai wani ƙani na Hadi Al-Mustapha, sau 9 aka ɗaure shi, aka ƙona gidansa. Ya ci wahala sosai.
Yanzu da kotun koli ta wanke ku, kamar akwai tunanin cewa za ka nemi diyya kan azabtarwa da aka yi maka ta wannan kusan shekaru 30?
Wannan tsoron na nemi diyya shi ya kawo jinkirin su ma je kotu. Aka yi appeal, kaga yau shekara 11 kenan da aka yi appeal ɗin, tsoron kada ne nemi diyya. Ni na ce na yafe, na ce mu haɗa kai kuma mu zo mu zauna. Wanda ma suka yi ta duka na, wanda na gane da wanda ban gane ba lokacin da suke duka, dan suna zuwa suna rufe fuska. Masu ƙona ni da wuta da ledan nan ma, yau na gansu su zo, ni waɗansu wanda na girme su ni yayan su ne, waɗansu kuma waɗansu da yawa ba za su zo ba, amma already waɗansu suna tare da ni. Haka ne rayuwa, abin da ya wuce ya wuce, ba wanda isa ya dawo da shi. Ba na tsanan kowa a duniya, kowa zo guri na karatu ne ina fahimta.
Jama'a barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya, Manjo Hamza Al-Mustapha Merita. Ranka ɗaya, barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah rabbil alamin, barka da yamma.
Bayan kusan shekaru 30 ana wannan shari'a, gashi yanzu babbar kotun Najeriya, kotun koli, ta wanke ka da hannu a kisan Kudirat Abiola. Me za ka ce?
Na farko godiya muke ga Allah maɗaukakin sarki da ya tabbatar da gaskiya a cikin wannan azabar shekaru na 30. Mun ga gwaji kala-kala. Allah ya gwada mu wajen imaninmu, mun ga manya masu ƙarya da ƙazafi, mun ga shirye-shirye na ɓaci, na ƙetanci da sauransu. Amma a yau alhamdulillah duka wannan ya riga ya wuce. Da lokaci mu mun manta mun yafe a bari, amma lokaci ya wuce. Saboda haka godiya da Allah ya bar mu da ranmu har muka ga hakan, da kuma idon waɗansu wanda suka kitsa hakan, to mun gode wa Allah. Su Allah ya shirye su su daina, Allah kuma ya zauna da ƙasar mu lafiya.
To da yawan 'yan Najeriya suna ganin har yanzu akwai wasu tambayoyi da ba ansa ba dangane da mutuwar ita Kudirat Abiola da yadda abin ya wakana. Kamar yanzu tunda kotun koli ta wanke ka, wa kake ganin ya kamata masu wannan tunani su zarga?
A ba zan ce ba, ni a gwamnatance ina tare da shugaban ƙasa ne. Akwai 'yan sanda, akwai 'yan sandan ciki, akwai masu bincike. To shi za a yi zarga. Ni dai na san baƙin ciki da ake da ni shine na hana su su buge marigayi shugaban ƙasa. Wannan shine magana tsantsa a fili. Mutane da yawa sun tsane shi, mu kuma bayan da za mu ɗau amana a ce an ci wannan amana daga inda muke, sai dai in ba mu da rai.
Amma a matsayinka na dogari ko jami'in tsaro ga shi marigayi Janar Sani Abacha a lokacin, an zargi wannan mulki da Ƙuntatawa mutane da azabtar da jama'a, kamar a ganin ka misali, wace rawa kake ganin ka taka ga waɗannan zarge-zargen da ake wa wannan gwamnati?
Ka san a sannan mutane da yawa ne suke da fuskoki da yawa. Ni na farko dai yadda na gaya maka shine fushi da mu da ake yi da manya waɗansu a Najeriya nan da waɗansu ƙasashen manya na duniya shine tsayawan mu tsayin daka kar a kawar da shi shugaban ƙasa kuma kada a kawar da gwamnati. Na yi baƙin jini a idon waɗansu mutane sosai, na sani. Ita gwamnati tana da girma. To kuma mu a wannan lokacin ita gwamnatin shi marigayi shine jawo kowace ita jami'ar tsaro ta ƙasa ta kawo wakilanta cikin fadar shugaban ƙasa. Saboda kowace jami'ar tsaro ta san me ike faruwa a gwamnatance zuwa cikin gwamnati ko kuma daga gurin gwamnati zuwa gare su. Ni na fara yin shi a ƙasar nan. Duk kuma don a ɗinke ne. To saboda haka su waɗanda kama aka kira shi wanda ya rubuta musu ai faɗa sun faɗa sun yi fallasa a kotu, amma kaga mutane ba sa faɗa. Wanda ya koya musu su zarge mu, wanda ya ce su riƙa karantawa su haddace abin da aka rubuta musu in sun je su faɗa haka a kotu, su faɗa haka a Oputa panel, saboda mutane su tsane mu, a kashe mu, an kashe mu ma babu damuwa. Shi yasa kaga aka yi ta walagigi da ni, aka yi ta shirin ni a kashe ni har sau 18 a cikin shekara 15 da suka riƙe ni. Allah ne ya hana, Allah ya sa za mu kawo har yanzu da rai. Shi yasa nake gaya maka alhamdulillahi rabbil alamin, wanda suka wahala wajen kula da mu, iyali, yan uwa, iyaye da aka muzanta musu, ƙannaina da aka kulle, gidaje da aka fasa, iyalina azabar da su suka sha, za ka yi ci mamakin wahalar da suka sha. Amma yanzu kaga duk ya zanto tarihi, alhamdulillah.
Matsayinka na wanda ya takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata kuma har yanzu ake dama da kai a siyasar Najeriya, wannan hukuncin kotun koli ta wace hanya kake ganin zai taimaki abin da ka sa a gaba?
A zai taimaka yanzu saboda ba ni da wani abu ɗaya, babu kotun da bata bincike ni ba. Bari dai mu fara kotun Lagos misali, kafin ma a zo kotun ƙarshe da ta ce a je a rataye ni, ai alƙalai 10 na je gaban su 10. Ka taba ji an yi haka a kowace ƙasa ce a duniya? Daga wannan kotu a kai ni wannan, daga wannan a kai ni wannan, sai da na shiga 10. Ita ɗin ma da ta zo ta karanta, Allah da ikonsa, abin da ta karanta rubuta mata aka yi. Saboda kamar misali, ni duk abin da na ce a kotu, duk abin da na bayar a kotu, da duk abin da lauyoyina suka kai cikin kotu na tabbatar da gaskiya, ba karanta ba, mutane ba su sani ba, wannan an ɓoye shi. Kawai sai aka ce kawai saboda waɗansu dalilai mun yanke hukuncin kisa. Haka ta faɗa. Ita kaɗai ta faɗa haka, da ta faɗa ta sannan ta da aiki. Aka yi sallama aka mai da ni an je a shirin a kashe. A kotun ɗaukaka ƙara alƙalai uku suna ma mamakin ya aka me na kama ni, ina laifin kama ni yake, menene na azabtar da ni haka, menene na shirya a kashe, me ya kai har haka. Kaga ai sun bai sun yi tambaye tambaye da babu amsa, don babu alamar haka. Aka je ko suka ɗaukaka ƙara bayan an sake ni. 2013 suka ɗaukaka ƙara, yau kaga shekara 11 kenan. Aka kai kotun koli ta Najeriya. A kotun koli a ce ku je ku kawo hujja, su ɗauki wata 3, ku je ku kawo hujja wata 2, wata 3. Da mutane da yawa idan an ce an sa rana kaza za a ji magana, sai mu je kotu, mutane su je, su Lagos ba za su je ba fa. Amma mutane daga ɓangare na sai su je tare da lauyoyi na, ba mu mun je kotu ba su je ba. Gari na wayewa sai ka ga jaridu a front page duk sun cika, jaridu sun cika, wasu fa bai je kotu ba, su ne fa ba su je ba fa. Amma ni na san gaya duniya cewa ni da ban je ba. To irin azabar da muka ta sha kenan. Jarida ta faɗi wani abu daban, rediyo da talabijin su faɗa, mutane su gama masu laifi, nan ku kuma su ne masu laifin, su kuma ba sa yi. Haka muka yi ta shan wannan azaba har shekara 30 ɗin nan da nake gaya maka. Sharri kala kala.
To yanzu kenan a siyasance kenan yanzu za ka iya shiga ƙasar Yarbawa Duka gaba ɗaya ka abin nan haka tunda kotu ta yanke ta zartar da wannan hukunci?
Yau Allah na tuba, ko dama ni ina shiga ƙasar Yarbawa, ba inda ba na shiga ni ai. Ai ni bai dame ni ba ai. Inda ina da laifi sai na yi dabur dabur na ce ba zan je ba. Amma tun da aka sake ni ba inda da aka sake ni ka manta na je ibada, da aka sake ni ka manta ba inda sarakuna da je gurin su ba na Lagos. Da aka sake ni ba na je ƙauyen Abeokuta ba, ban je Oyo ba.
Wannan hukunci da kotun koli ta yi an yi shi ne ba tare da kai ka je kotun ba, kamar menene baka ƙwarin gwiwa cewa kotun koli ba za ta kama ka da laifi ba ma za ta wanke ka ne?
To ai tun farko ba wani laifi a cikin magana. Wanda aka turo su yi shaida suka yi fallashi ‘yan uwan suka da gidaje aka ba su, an ba su motoci, an ba su kuɗi, an ƙara musu salary, an ba su gidaje a inda suke so, an musu alkawari za a kai su ƙasar waje. Suka zo suka yi fallasa a kotu, daga baya muka samo inda abin yake. Abu mamaki ne a ce yadda kake gani na da lafiya ta haka akan azabtar da ni. Azaba cewa ba zan sake ganin arewa ba, na taho kenan su za su kashe ni. Ka san lokacin da aka saki ne wata magana na ce an ce a kashe ni, ni wanda na sani 11 ne. Amma bayan na fito waɗansu wanda aka ce su ɗauke ni su kashe ni su fita da ni na su kai ni na a ɗaura ido na kaza kaza da na haɗa har zuwa yanzu, to an ce a kashe ni yanzu sau 18 kenan fa a cikin shekara 15 aka ce a je a kashe.
Kuma akan shi dai wannan zargi na Kudirat Abiola da aka muku zargi.
Wannan gaskiyar magana alarai ne. Ai to ai da ba wannan laifin ba ne aka ɗora mu. Laifi duk wani ko sauro ya karya kafa sai a ce Mustapha ne a da. Ba ka sani ba, da an ce kuɗi ne, an ce bindigogin Gaddafi ne na zo da su, an ce dukiyoyin Gaddafi ne, an ce dukiyoyi ne na gidaje na marigayi shi shugaban ƙasa. Aka dawo ma aka ce juyin mulki nake shiryawa. Har sau biyar aka kama fa ina zaman zama na haka a prison. Kai akwai lokacin da muna zaman a ƙarƙashin ƙasa ne fa aka ɗaure ni, ba mutum ba komai. Bara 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 aka zo da sojoji wai ina juyin mulki. To ni ban san da aljanun da zan yi juyin mulkin ba. Aka je aka azabtar da ni, aka azabtar da ni, a dawo da ni. Haka har sau biyar fa mutum ɗaya tak yake yin juyin mulki a ƙasa. Amma za ka ga abin da ake rubuta a jarida mutane suke karantawa daban da gaskiya. Sai mu je kotu a rasa hujjan da za a kai haka. Kai dai wai dai a samu a yi wata hikima da za a ce Mustapha ba shi da rai shi kenan.
Menene saƙonku ga mutanen ƙasa?
Ana Saƙona ga mutanen ƙasa shine mu zanto masu dogaro ga Allah. Wanda suka yi wannan azabar sun san na yafe musu fi sabilillah. Bana riƙon kowa da wani abu. Idan ba na shiga prison ɗin ba ma ba zan gano makirci da dama da yake faruwa a cikin prison na Najeriya ba, da yake faruwa a cikin kotu, da yake faruwa a cikin tsakanin waɗansu sarakuna akan talakawa zuwa kai su prison. Ba zan gano waɗansu hukumomin tsaro na ƙasa da suke kai mutane ba gaira ba dalili ba. Ba zan gano cewa akwai waɗansu manya da suke kulle mutane ana manta da su ba. Ba zan gano cewa akwai mutanen da abinci ne, ɗan ƙanƙanin kuɗi na abinci sai a kulla musu sharri a kai su a manta da su su mutu a can. Kuma ba zan gano yadda idan mutum ya mutu ake wulaƙanta gawa ba daga prison. Da kuma ba zan gano munafurci da ake yi 'ya'yan masu kuɗi ana musanya su da 'ya'yan talaka ba, ba zan gane ba. Amma ka gan Allah ya ba mu dama a yau, ni ina gaya maka overhaul da za a yi wa prison illallah, ni na gaya maka da ƙarfin abin da na sani, da abin da na ji na gani, da abin da na rubuta, wallahi makaranta ce babba. Kuma alhamdulillah yanzu da raina abubuwan da na samu na rubuta, Allah ya sa a samu gwamnati mai imani ta aikata su. Don kuma mu Allah ya bawa dama za a ga mai zai faru. Babu yanda za a ce ƙasa tana da imani ta ɗaure har zuwa ga mutuwa ga wanda ya je yake fafutukan neman abinci, ko kuma wanda ya zo ƙasar Yarbawa yake yawo da daddare, ko mota ta kawo shi da daddare akan hanya zai je masauki, police su cafke shi su yi masa duka, ya zamto mahaukaci, kan shi ya kumbura ya suma. In an kai shi prison da cewa yana wani abu da suke kira night marauding, wato masu yawon dare, a kai su a kulle. In gari ya waye suka samu sauƙi sai a sa musu sunan waɗansu wanda aka ga an sake su, su kuma su riƙa ansa wancan sunan da ƙarfi da yaji har a manta da su har su mutu.
Irin wannan rashin imanin yake tafe. Na ji, na gani, na sani. Allah ya sa lokacin da muke prison na yi wa mutane da yawa hanya shikarsu daga prison zuwa gidajensu da ƙarfin Allah. Babban magana a nan shine wanda suke jin sun saba mun, sun saba wa iyalina, ‘yan uwana, musamman kaga ‘ya'yana da matana, an ga an tsoratar da su, sun ci azaba da ba za su taɓa manta ba. Akwai wani ƙani na Hadi Al-Mustapha, sau 9 aka ɗaure shi, aka ƙona gidansa. Ya ci wahala sosai. Wannan abu na mun ciwo ne. Amma dukkansu, a maimakon dukkansu mu mun yafe. Uwata da ubana suna nan da ransu lokacin da aka kama ni. Sun azabtu sosai akan ana bincike ko za su zo su ɗauke takardu ko bidiyo da nake da shi. Suka ji wa mahaifina sosai da mahaifiyata, ban dawo na da su ba. Haka na je shekara 15 ina sharri kala-kala, tsana kala-kala. Abubuwa da aka rubuta a takardu, a magazin ne, jaridu ne, talabishin da rediyo na faɗa na yare kala-kala, amma babu wata hujja ta gaskiya ko mun kankantar ta. Mun ga wannan azaba da wannan kiyayya. To kuma wannan ni duk kiyayya an ɗora mu ne akan marigayi. Ni na rantse zan kare shugaban ƙasa kuma na yi fi sabilillah. Wanda suke jin sun tsane ne sun isa, to gashi nan Allah ne ya isa. Ni a nawa shine duk amana lokacin da na riƙe ta, zan riƙe ta fi sabilillah. Wanda yake so na, salamu alaikum. Wanda ma bai so na, salamu alaikum. Shi yasa wanda suka azabtar da mu, wanda suka wulaƙanta mu, wanda suka ji mana, wanda suka so na mutu, wanda suke azabtar da ni suna ganin ba zan taɓa dawowa ba. Kuma ko ma na yi rai, wanda suke ɗaure ni su rataye ni, masu ƙona ni ɗin nan duka haka, duk na yafe musu su je, jiya ta wuce, ba su isa su dawo da jiya yau ba, ba su isa su hana rana ta yi tafiya ba, ba su isa su hana lokaci ya wuce ba. Wannan isa ce ta Allah. Ni na imani ga haka, kuma makaranta ce na je wanda ba zan iya koyanta a ko'ina ba. Saboda haka na yafe musu. Mu haɗa kai, mu gyara Najeriya, mu taru mu ɗinke Najeriya, a ɗauke tsana, a ɗauke zargi, mu haɗa kai maza da mata, masu kuɗi da talaka, masu ilimi da 'yan makaranta, tsofaffi da yara, musulmai da wanda da kiristoci, na arewa da na kudu, mu haɗa kai mu gina Najeriya. In mun haɗa kai sosai, lalle Najeriya ba ƙarama ƙasa ba ce. Fata na kenan kawai, abin da nake so kenan. Abin da ni na gani na azabtu a kai, to makaranta ce lalle. Saboda haka na yafe, a jiya ta wuce, mu duba gaba, mu kai Allah, mu riƙe gaskiya da amana, mu riƙe ƙasar mu gaskiya da amana, mu so juna. Kawai haka nake nema.
Yanzu da kotun koli ta wanke ku, kamar akwai tunanin cewa za ka nemi diyya kan azabtarwa da aka yi maka ta wannan kusan shekaru 30?
To gaskiyar magana ma a nan cewa wannan tsoron na nemi diyya shi ya kawo jinkirin su ma je kotu. Aka yi appeal, kaga yau shekara 11 kenan da aka yi appeal ɗin, tsoron kada ne nemi diyya. Ko kuma kada na yi fushi in ce ina rama ko akan wane ko wane ko wane, su wa'in manyan da suka kitsa wannan mugunta. Kaga jiya ta wuce, yanzu ko ka ba su kuɗi ka ce Mustapha nan da kuke duka kuke azabtarwa, ba za su iya ba, lokaci ya wuce. Allah shi ne mai lokaci, shi kaɗai ya isa, shi kaɗai ne dawwamamme da mulki a koyaushe har abadan abadan abadan. Allah ne kawai, ba mutum ba. Amma waɗansu su sha giyan mulki suna jin sun isa. Saboda haka ni na ce na yafe, na ce mu haɗa kai kuma mu zo mu zauna. Wanda ma suka yi ta duka na, wanda na gane da wanda ban gane ba lokacin da suke duka, dan suna zuwa suna rufe fuska. Masu ƙona ni da wuta da ledan nan ma, yau na gansu su zo, ni waɗansu wanda na girme su ni yayan su ne, waɗansu kuma waɗansu da yawa ba za su zo ba, amma already waɗansu suna tare da ni. Haka ne rayuwa, abin da ya wuce ya wuce, ba wanda isa ya dawo da shi. Ba na tsanan kowa a duniya, kowa zo guri na karatu ne ina fahimta, amma ba na neman diyya. Abin da ya sa su suka ji tsoro suke ta azabtar da ni, ni ba ina duba abu daga gurin Ubangiji ne, bayan da sauran mutane suka yi yawan duba abu ko kuma wanda suka azabtar da ni suke gani ba. Allah ne muka sa a gaba kawai.
Manjo Hamza Almustapha mai murabus, muna taya ka murna ta wannan nasara da ka samu a kotun koli. Allah ya kyauta gaba.
Amin.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.